Tsinanniya ce, duk abin da yake cikin shi ma tsinanne ne shi, sai dai ambatan Allah da abin da ya jibinci ambatan Allah din. Sai ce wa aliman wa muta'alliman, da malami da kuma mai koyon karatu, wanda ke hadisi ne hasan. Haka ji tsinanniya ce fa duniyan fa, tsinanniya ce da duk abin da yake ci duk tsinannu ne su. Sai fa abin da ka mallake shi ka yi amfani da shi yadda Allah yake so, shine zikirin lahi wa mawalahu, karatun alkur'ani, karatun addini, mawalahu abin da zai taimaka maka don aikin addini. Kuma lasifika nan tsinanniya ce, da ban ana karatu akan ta ba. An ɗuranta kawai tsinanniya ce, amma yanzu ba tsinanniya ba saboda ana karatun addini akan ta daga ake. Amma wannan ko? Da duk wani abu na duniya in dai zaka ɗauke shi ka sarrafa shi bayan da Allah ya sarrafa shi ba, to tsinanne ne shi. Ita ma duniyar kata idan ka sarrafa ta yanda Allah yake so kai a binisba ilaika ba tsinanniya ba ce. To kana cikin duniya kai a yanzu, amma a jumlace ita tsinanniya ce, da duk abin da yake ma tsinanni shi, sai dai zaka iya canja shi ya koma ma walahu din, illa zikrullah wa ma walahu, da abin da ya jibinci ambatan Allah ne. Haka misali takardar nan, ai duniya ce ta duk abin da yake ciki duka duniya da abin da ke cikin ta. To amma takardar nan ta jibinci ma walahu zikrullah kenan, an rubuta hadisan manzo Allah ce, an rubuta Qur'ani akan ta, daga ta fita daga cikin wannan abu, ta fita daga cikin wannan tsinuwar da ake magana ake. To haka duniya take. Da haka ba ɗabi'an mu ba ne, ba siffar mu ba ne neman duniya irin yadda kafir suke nema, sarrafa duniyar yadda kafir suke sarrafa duniya din, wannan ba ɗabi'an mu ne. Yana sarrafa ta ne inda Allah yake buƙata, yana neman ta ne inda Allah yake so a neme ta din. Hakan da ake so. An binci wannan ko?